Firebase.com. Wannan website din zan yi muku bayani akan wannan website din, me yake taimakawa dukkanin wani developer mai haɗa application ko mai haɗa website. Cikin wannan bidiyon zan nuna muku wannan website din mai suna firebase.com. Zan yi muku bayani akan abin da wannan website din yake da kuma aikin da yake da kuma taimakawa dukkanin wani developer da ke haɗa application ko kuma mai haɗa website, yanda yake taimaka masa wajen ayyukansa. Kar ku manta ku yi following kuma sannan ku yi subscribe din mu a YouTube. Wannan website din mai suna Firebase yana taimakawa dukkanin wani developer ne mai haɗa application, mai haɗa website. Idan kana so ka haɗa website kai tsaye, a cikin wannan Firebase ɗin akwai free hosting da zai baka kai connecting na website ɗinka da shi. Free hosting ne wanda zaka iya hosting na website ɗinka. Maimakon ka je ka saka website ɗinka a wani, zaka iya zuwa kai tsaye kai creating na project, kai tsaye ka ɗora website ɗinka akai domin kai testing ɗinsa, kai duba komai da komai, dukkanin wani gyare-gyare kai masa kafin ka ɗora shi akan ainihin server da yake son ka ɗora shi. Kuma sannan zaka iya yin connection da shi domin ansa bayanai ko kuma yin connection na bayanan wani. Idan kana da wancan website ɗin, kana so kai connection ɗin database ɗin wannan website ɗin da zuwa wannan website ɗin, ya zama duk wanda zai iya register a wancan website ɗin, idan ya zo nan wajen kawai login zai da password ɗin da ya register a wancan website ɗin. To zaka iya amfani da wannan Firebase ɗin domin shi yana da matuƙar amfani wajen connection na data. Kuma dukkanin wani abu da ya zamo cewa na collection ne na data haka, ka application haka, kana so kai buɗe masa wajen page ne na register haka, to kai zaka yi amfani da Firebase ɗin domin connection na da wannan application ko kuma website ɗin naka, domin dukkanin wanda ya register kai tsaye zai tafi kan Firebase, shine nan zai anshi wannan register nasa. Kuma sannan idan zai login kai tsaye zai anso da bayanai ne daga Firebase kai tsaye. Domin kuma akwai hanyar da zaka iya ansa dukkanin wata data da kake so ka ansa. In da kana da website ka yi coding ɗinsa, kuma sannan kana so ka yi connection na dukkanin wani abin da zai ansa maka database da dai sauran abubuwa da dama yana yi domin taimakawa developers da masu haɗa application, masu haɗa website da dai sauransu. Duka za ku iya amfani da wani application. Kuma sannan za ku iya review na Firebase document domin ku duba dukkanin wani abu da wannan website ɗin yake yi mai suna firebase.com. Kuma sannan wannan website ɗin mai suna Firebase yana taimakawa dukkanin wani website da ka haɗa, yana taimaka masa domin yin aiki, domin ba da tsaro kamar authentication haka, kamar OTP da dai sauransu. Dukkanin wani website ɗin yana taimakawa domin ba wa website tsaro ko kuma domin nemo website, domin kai website zuwa wani ci gaban da kuma saka masa wasu ayyuka kamar ayyuka na AI haka da dai sauransu. Za ka iya amfani da wani website ɗin mai suna Firebase, ka je ka duba ga yadda ake amfani da. Kuma sannan za mu yi muku course, amma dai course ɗin da za mu yi muku na sayarwa ne akan wannan website ɗin mai suna Firebase. Duk mai son ya sayi website, duk mai son ya sayi wannan course ɗin zai iya mana magana ta WhatsApp ko kuma kai comment a wannan bidiyon. Kar ku manta ku follow kuma sannan ku like ɗin mu, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.